من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Jinni, wanda jiya cikin ikon Allah maɗaukin sarki mun kwana aya ta 17 a wannan sura ta Suratul Jinni. Yau za mu tashi aya ta 18, da Allah maɗaukin sarki yake cewa: wa annal masajida, haƙiƙa masallatai, lillahi, dukan Allah ne, fala tad'u, kar ku bauta ma, kar ku bauta ahadan, wani ɗaya, fiha, a cikin masallatan nan, ma Allah, tare da Allah. Masallatai wurin bauta ma Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika la. Kar ku bauta ma kowa tare da Allah a cikin waɗannan masallatai. Wannan wawi na wa annal masajida, al-Imam Sawi ya ce atafi ne, wa uhiya ilayya annal masajida lillahi. Bayan wahayin nan da aka yi ma Annabi sallama na cewa wasu jama'a daga cikin aljanu sun ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har suka ce sun ji Alqur'ani wanda yake mai ban mamaki, sun yi imani. To yadda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wahayin labarin waɗannan aljanu na Nasibina, to kuma haka aka yi mishi wahayin ya sanar da mu bayan Allah, al'ummar shi sallallahu alaihi wasallama, cewa masallatai ga baki ɗayan su na Allah ne, kar a bauta ma kowa tare da Allah a cikin waɗannan masallatai. Wannan na fassara almasajida da masallatai ɗaya ne daga fassarorin da malamai suka yi, domin a cikin wannan magana akwai abin da ya kamata a fahimta daga ciki. Na farko dai, lafazin tad'u, fala tad'u, ba lafazi ne mai magana ba na da'a ya du'u du'a'u ba ne ba, a ba na kira ba ne ba.
In an ce masallatai na Allah ne shi kaɗai, kar ku kira wani tare da Allah a cikin masallaci. To wannan doka ko har yanzu musulmai ba su kanta kenan. Domin farkon karya doka kiran sallah. In dai masallatai na Allah ne, kar a kira kowa sai Allah a cikinsu. To ladanai mafi yawansu a cikin masallatai suke kiran sallah, tun ba yanzu lokacin loudspeaker ba. To ya ce kar a kira kowane ɗaya tare da Allah a cikin masallatai sai Allah shi kaɗai. To tun farkon kiran sallah idan aka ce ashhadu Allah ilaha illallah sau biyu, me za a ce? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Za a kira sunan Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga annabi sallallahu alaihi ba Allah ba ne ba. Kaga an kira wani tare da Allah kenan. Kaga tun an saba kenan. Dai kenan. Sannan a cikin sallah din ma, ba ma a masallatan ba, har a cikin sallah ma ana kiran wani Allah. Har a cikin sallah, ma'ana a tahiya, sanda kai raka'a biyu ka zauna kana tahiya, zaka ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Me zaka ce? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ba kira wani Allah ba? Ka kira. Sannan zaka ce assalamu alaina. In an ce eh, ai duk inda Allah subhanahu ta'ala mafiya ya kirawo kan shi yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alaina fa da aka kira, ka ce assalamu alaina, aminci Allah ya tabbata gare mu. Mu suwa? Kaga ku masallatan kenan dukkan ku. A ciki ba ku ambaci kanku ba, ka ambaci kanku. Sannan kuma ka ce wa ala ibadillahi, aminci Allah ya tabbata ga ibadullah. Ibadullah ba Allah ba ne, kai ma ibadullahi kace. Kaga su ma ai wani Allah ne ai. To kaga ko alama wannan lafazi na fala tad'u ba yana ba da ma'anar kira ba ne ba, yana ba da ma'anar bauta ne, na du'a'u wa na ibadatu ne. Yawa, kar la ta'budu ahadan ma Allah, kar ku bauta ma kowa tare da Allah a cikin masallatai. Masallatai bagire ne na me? Na bauta ma Allah shi kadai. To har yanzu daga bayanin da ya kamata mu ƙara shi ne, in mun ɗauki cewa masallatai ake nufi a nan, duk da akwai wata magana da zan ambata ta wadda wasu malaman tafsiri suka ce ba masallatai ake nufi ba. To in muka ɗauki masallatai ake nufi, an ce masallatai lillahi, na Allah ne shi kaɗai, kar a bauta ma kowa tare da shi a cikin masallatan. To a inda ba masallatan ba, suna an yadda kenan a bauta wa Allah tare da wani, tunda can ba masallatai ba ne ko? Masallatan aka keɓe aka ce su masallatai na Allah ne, kar a bauta ma kowa tare da Allah a cikin masallatan. To sauran guraren da ba masallatan ba, su an yadda a bauta ma Allah tare da wani? Ba a yarda ba. Kaga wannan kenan. To alal aƙalli ka ce wannan ba a keɓance masallatai irin waɗannan da muke ciki a yanzu ba kawai. A'a, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sanya mini duk duniya, ƙasa ko ina ta zanto masallaci mai tsarki gare ni. To aƙalla kenan wannan ko ina a duniya matsayin wurin ibada ne, masallaci ne. To ka a bauta ma Allah ko ina. To kaga wannan ita tafi ba da ma'ana cewa ba ana nuna keɓanta masallatu kaɗai ne abba a bauta ma kowa tare da Allah a cikin su ba. In aka ce an keɓe masallatai da cewa su kaɗai ne ba a bauta ma wani tare da Allah a cikin su, to inda ba masallatan ba kenan an yarda? Ba a yarda ba. Ba inda ba sanda Allah madaukin sarki ya yarda a bauta ma wani tare da shi. Ko yaushe Allah shi kaɗai ne abin bauta, wahdahu la sharika la, ko a cikin masallatai ko ma ba a cikin masallatai ba. Ina fatan an fahimta. To mun ɗauki ma'anar masajid da masallatai ne waɗannan ginannu a masallatai wuraren sallah, mawadi as-sujudi, wuraren sujada, shi yasa aka cewa masjidu, masjidu bi ma'ana mahallu sujudi, inda ake yin sujada. Ai ba masallaci ne kada ake sujada ba. A ɗakin ka ma za ka iya yin sallah, a ofis ɗinka ma za ka iya yin sallah, a shagon ka ma za ka iya yin sallah, a ko ina ma inda kake za ka iya yin sallah. Naka na wani shi ma ya zama me kenan? Ya zama masjid, wajen me? Yin sujada, wajen yin sallah. To wannan ma'ana kenan. Lalle masallatai na Allah ne, kar a bauta ma kowa tare da Allah a cikinsu, ma'ana duk duniya gaba ɗai kar a bauta ma kowa tare da Allah. Allah shi kaɗai ne abin bauta, wahdahu la sharika la. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu ko na uku, wasu sun ce almasajida a nan gaba ɗaya ma ba masallatan ake nufi ba. Masjid ana ne abin da ake yin sujada da shi, bi fathil jimi. Wannan masjid Bi kasril jimi, masallaci kenan. Ko suka ce masjad shi kuma, ko misjad, watan inda ake sujada da shi. Ɗan adam da me da me yake sujada? Yana sujada da mai goshi, yana sujada da mai hanci, yana sujada da mai guwawu, yana sujada da mai kafafuwa, tafuka da ƙafafuwa guda biyu. To waɗannan su ne almasajid a nan. Gaban da ake yin sujada da su, to Allah kaɗai ake ajiye da su a ƙasa da yin bauta. Kuma sujada ba ta cika sujada sai duk an ɗora su. Sai ka ɗora goshinka a ƙasa, ka ɗora hancinka a ƙasa, ka ɗora tafukanka a ƙasa, ka ɗora guwawunka a ƙasa, yatsun ƙafafunka sai sun taɓi ƙasa, sannan sujada ta cika. To ashe ka ga ka tsugunna ko ka durƙusa ka gaida mahaifinka ko mahaifiyarka ko malaminka, ko mata ta durƙusa ko ta tsugunna ta gaida mijinta ko iyayenta, wannan ba sujada ba ne ba, domin waɗannan gaban ba su taɓa ƙasa ba su duka. Ina fatan an fahimta. Ita ko sujada ba ta kammaluwa sai waɗannan ababe guda nawa? Guda bakwai sun taɓa ƙasa. Ai kaga huska sai ta taɓa, ɗai kenan. Ga tafuka biyu, huska da hanci wuri ɗaya suke, kaga wuri ɗaya suke. A tafuka biyu na dama da na hagu sun zama nawa? Uku. Guwawu biyu ta dama da ta hagu sun zama biyar. Ƙafafuwa na dama da na hagu, kaga bakwai kenan. Zaka su suna cewa mahallan sujadan nan, shi hanci kamar yana raka goshi ne tare su a fuska, ai a wuri ɗaya suke. Amma hannun dama da hannun hagu ba wuri ɗaya suke ba. Gwiwar dama da gwiwar hagu ba wuri ɗaya suke ba. Ƙafar dama da ƙafar hagu ba, amma goshi da hanci wuri ɗaya suke, ai duk a jikin fuska suke. Sai aka ba su matsayin abu ɗaya. An fahimci ma'ana? To waɗannan ne su ne guda bakwai, su ne Allah yake nuna annal masajida, waɗannan gabbai da ake sujada da su, to na Allah ne, kar ku ma kowa sujada da su sai Allah. Shi ake nihi waɗannan kenan, ba ma ainihin su waɗancan bigire na gine-gine ba, a'a, na waɗannan gabbai na jikin ɗan adam su ne ake nufi. Kar mutum ya ɗora ma kowa su ƙasa da ne yi mashi sujada. Ai ko babu wanda ake ma haka na, ai babu wanda ake ma haka na. In ma yanzu kai a matsayinka nan musulmin ƙwarai mai hankali, komin matsayinka, komin girmanka addini, kaga wani ya zo ya faɗi ya maka sujada, abin da zaka fara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san shaitan ya bayyana wurin kenan, ba za ka yadda ba. Ina fatan an fahimta. Zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya tsare, musiba ta faru kenan. Saboda haka wa annal masajida lillahi, masallatai, wuraren sujada ko gaban sujada, dukkan su na Allah ne. Fala tad'u, kar ku bauta ma ahadan, wani ɗaya, fiha, a cikin su, ma Allahi, tare da Allah. Bi an tushriku, shine kar ku yadda ku yi shirka da Allah, kama kanat, da waɗannan gabbai na sujada, kama kanat yahudu wan nasara, kamar yadda Yahudawa da nasara suka kasance, idza dakhalu kana'isahum, in suka shiga coci coci ɗinsu, wa bi'ahum, da wuraren bautarsu. Watan nasara suke da kana'is, jam'u kanisatin, coci kenan. Su kuma Yahudawa su adda biya'un, biya'un, biya, jam'u bi'atin, wato wuraren da suke ibada kenan. Su kuma musulmai su adda masajidu. Haka abun yake. Nasara suna da kana'is, Yahudawa suna da biya'u, musulmi muna da masajid. Duk wuraren ibada ne, sai dai wurin ibadar nasara a ce mata kanisa, coci kenan. Wurin ibadar Yahudi a ce mata bi'a ko biya'un, jam'in ta kenan, watan wurin bautar su. Mu kuma musulmi a ce ma wurin ibadar mu masjidu, masallaci. To wannan shine. To cikin waɗannan gaba ɗai, a masallatai gaba ɗai, ba a yadda a tara Allah da wani a cikin bauta ba, kamar yadda Yahudawa suke bauta ma wasu tare da Allah a cikin biya'u ɗinsu, ko kuma yadda nasara suke bauta ma ababen bautarsu na shirka tare da Allah a cikin coci-coci ɗinsu. Wa innahu, haƙiƙa yadda al'amari yake, wannan innahu zamiru sha'ani ne, yadda al'amari yake, lamma qama Abdullahi, Allahu akbar, yayin da cikakken bawan nan na Allah, Muhammadun Nabiyu, shine annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, sanda ya miƙe, ya du'uhu, yana bauta ma Allah. Kaga nan ya abuduhu, ya du'uhu bi ma'ana ya abuduhu. Sanda Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya miƙe yana bauta ma Allah, bi batni nakhlin, A wannan wurin da suka haɗu da aljanun nan, shi a batsunun nakhl kenan, wannan bigiran nan na dabinai. To nan wurin da manzo Allah ya tsaya yana bautar Allah, kadu, sai ya zanto aljinnu, waɗannan aljanu, almustami'una liqira'atihi, waɗanda ke sauraron karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kadu, sai suka kusata, yakununa, su zamo ma annabi sallallahu alaihi wasallama, su zamo libada, wato kamar ainihin lifidi, kamar lifidi alaihi gare shi. Me ake ce ma lifidi? Wato irin shimfiɗan nan ta doki, irin shimfiɗan nan da me ake shimfiɗa a saman doki kamin a yi me a hau. Ya take ma doki? Ba lulluɓe shi take yi ba? To sai da sun ga kusa su lulluɓe manzan Allah, ma'ana sun yi kurkusa da manzan Allah, sun yi gab da shi, sannan kuma kamar duk su hau saman shi su lulluɓe saboda jin daɗin tilawar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To shine manzan Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kadu, sun kusa, ya kununa libidan, kamar su zama shimfiɗa su lulluɓe alaihi ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Bi kasrin lami, shi lam ɗin nan na libada ana mishi kasra a ce libada, shine bi kasrin lami kenan. Wa dammiha, ko a ce lubada, duk ana yi. An fahimci ma'ana. Shine Imamu Suyuti ya ce kallabidi, yadda ka san lifidi, ai wannan da ake ce mishi lifidi kamar larabcin ne an ka hausance, ai libidi yake da larabci. Wannan shimfiɗar ta me, ta doki wadda ake shimfiɗa da ake makara ɗin nan ta fata, ai ta ake ce ma libidu da larabci ko labidu. To ko da Hausa sai a ce mata, Hausar Kano kenan, sai a ce mata lifidi, lifidi. Shi yasa wani da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, ya Rasulullah, ina son ka. Yace manzon Allah, ina son ka ya Rasulullah. Manzon Allah ya kalle shi ya ce, kana so na? Yace to a'idda lil faqri tijfafa, lalle ta na dama talauci lifidi, kamar shi hida kwanciya. Ina ba an fahimta. Domin wani lokaci wato matsayi haɗuwa yake da jarabawa. To in Allah ya azurta ka da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai a ga talauci yakan ziyarto mai wannan. Amma ba ana nufin kowa ba, ba ana nufin kuma duk mai wadata ba ya so annabi ba ne ba. Ina fata ma'ana, ko da kana shiga cikin talauci, to kakka damu, ka riƙe soyayya ta, ta ishe ka komi. Kuma in kana da soyayya ta, kai mai arziki ne ko ba ka da kokobo. Kamar yadda komin wadatar mutum in bai san manzon Allah, matsiyaci ne na duniya, matsiyaci ne na lahira. Allah ta'ala ya kare mu. To shine ma'ana. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mujiban lil kuffari, yana mai amsa ma kafurai, fi qaulihim, a cikin cewar da suka yi, irji amma anta fihi, ka bar wannan magana da kake faɗi cewa kai manzon Allah ne, tun da wuri muna baka shawara, da ma ka bar wannan zance na cewa kai manzon Allah ne. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, qul, ka ce masu, ba da siga ta madi ba, da siga ta fi'ili amri, qul, ka ce masu ya Rasulullah, inna ma haqiqa ad'u rabbi. An fahimci ma'ana, ina bauta ma Ubangiji na, ai a abudu ilahi, shine ad'u rabbi. Ina duk nan ba du'a ba ne na kira, na ibadatu ne. Ka ce musu inna ma kawai ni kam ad'u rabbi, ina bautata ma Ubangiji na, wala ushriku ahadan, ban shirka da kowane ɗaya, bihi, da Ubangiji na. Ni Ubangiji na kadai nake bauta mawa, domin shine kadai abin bauta subhanahu wata'ala. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, inni haqiqa ni la amliku darran, ku sani ba ni mallakar cutarwa, lakum, gare ku, ba ni iya muku komi abin da Allah bai muku ba, wala rashada, kuma ba ni iya mallakar shiryarwa daga wajena in ba ta zo daga wajen Allah ba. An fahimci ma'ana? To shine ma'ana, ba ni mallakar ko ɗaya. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, inni haqiqa ni lan yujirani, babu wanda zai iya kare ni, min Allah, daga Allah, ba wanda zai iya kare ni daga kamuwar Allah, in asaituhu, inda a ce zan saɓi Allah. To inda in ya manzon Allah sallallahu alaihi zai ce da a ce a bisa takdiri jadali, da a ce manzon Allah zai saɓi Allah, to ba zai saɓe shi ba ma. Kuma in ma har zai saɓe shi, Allah ya ce ya gafarta mishi. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan shi ake ce makaddarawa. Kamar a ce ka ce ka kawo ƙarar wani wani babban shi, ka ce ka ga wani ya mini kaza, Wane an min kaza, ina sa ran wane ne ya mani ka mishi magana ya bari. Sai ya ce to in ma shi ya ma ya haƙuri. Wannan yana nuna cewa shi ya yin. Kaga ana kaddara in ma shi din ne yayi, to ina roƙonka ka yaye mashi, ka yi haƙuri. Kaga bisa kaddarawa kenan, ba ana nuna wai haka din ta faru ba. To shine a bisa kaddarawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce, Allah ya ce ka ce masu lan yujirani, babu ahadu wani ɗaya, lan yujirani ba zai iya bani kariya ba, ba zai iya tseratar da ni ba, min Allah, daga kamuwar Ubangiji, in asaituhu, inda a ce zan sabi Allah. To balantana manzon Allah ba zai sabi Allah ba. Manzon Allah ba asumi ne, ba ya saban Allah ko ƙarami ko babba. Kai hasali ba manzon Allah sallallahu alaihi ya sabi Allah ba, tunanin ma ya za a iya sabi Allah manzon Allah bai iya. Tunanin ma ya za a iya sabi Allah manzon Allah bai iya, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Sheikhul Busiri yake cewa a karumat nafsuhu fama yaqturu su'u ala qalbihi wala al-fahsha'u. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi ta girmama, mugun abu bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa sallama. Yadda ka san a matsayinka na ɗan adam wanda bai da fikafikai, ba ka da rabin sakan da za ka tsaya kana tunani ya za a ka tashi sama. Kana da wannan sakan ɗin? Kana da sakan guda da za ka tsaya kana tunani ya za a ka tashi sama? Me yasa ba ka da shi? Ka san bai yiwuwa, abu ne wanda yake mustahili, ya koru. To haka manzon Allah ya koru gare shi ya tsaya yana tunani ya za a sami Allah. Kai annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai hatta a marhala ta subuwa, marhalar kurciya in yaranta, manzon Allah bai sabi Allah ba tun kafin annabta, ma'ana tun kafin bayyanar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iya saban Allah. A mai asira annabawiyya yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi tun yana ƙarami Allah madaukakin sarki ya kare mutuncin shi, kamar da Sheikhul Fazazi yake cewa mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'atin. Wanda Allah kewaye yake da kariya da tsarin Allah a kowane yanayi, wa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Wanda Allah cikin kariyar Allah yake a halin haihuwar shi da halin tasowar shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka ya ce wata rana abokaina sallallahu alaihi wasallam, tun yana kiwo fa, yana ƙarami, yana matashi, yana masai tuna Khadija a da mutanen Makka ne kiwon dabbobi. Yake cewa wata rana abokan kiwo na suke ba da labarin ai suna zuwa kallon wata wasa da ake yin, wasan nan ta dai jahiliya, ta raye-raye da kiɗe-kiɗe haka. To saboda ƙuruciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai abu ne kamar ya bani sha'awa. Ko yaushe abokan zuwa na kiwo suna bani labari, ko kuma abokai ne suna ba shi labarin cewa ana wannan wasa ɗin, kamar a ce abokin sallah ko a ware wata rana ta irin waɗannan wasanni. Ya ce wata rana sai na je ina so in je in kalla. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sai na ba da dabbobi na ga kulawarsu ga abokan kiwo na, nace su tafi, ga nan zuwa. Ya ce sai na bi ba su zuwa wajen kallon wannan wasanni. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ko da na je sai na isko ba a fara ba, sai ni muka zazzauna muna jiran me a fara. Manzon Allah ya ce sai bacci ya ɗauke ni, har an kai wasa aka ƙare ina bacci, ko da na farka har an watse ba kowa. Yace na sake kwatawa ta biyu, wannan irin wannan ta sake faruwa. Na sake kwatawa ta uku, ya ce to lalle Allah bai so na da in kalli wannan abu. Da haka manzo Allah tun yana ƙarami Allah ya kare rayuwar shi. Wa fi hali iladin kenan, wa fi hali nash'atin, a halin haihuwar manzo Allah kewaye yake da tsarin Allah, a halin tasowar manzo Allah. Kun ko san wani a lokacin tasowar shi sai dai Allah ya yafe, a lokacin ƙuruciya an yi abubuwa ko ba gane ba, amma daga baya in shari'a ta zo kuma sai a ta tunawa, Allahu akbar. Har ma ba a so a haɗu da wani wanda an kai wannan ma sha'ad da shi, kada ya ɗauko labarin, ko ba gane ba, musamman in mutum ya zama cif imam ko ya zama wani babban al'amari haka. Ta ga yanayin ƙuruciya misali, ita wannan ƙuruciya ƙetare ta abu ne mai matuƙar wahala. To shi ne ma'ana sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa sabon Allah ba. To wannan a bisa ƙaddarawa ne, ya ce Allah ya ce ka ce masu lan yujirani ahadun, babu wani ɗaya wanda zai iya tseratar da ni min Allah, daga kamuwar Allah, in asaituhu, inda a ce zan saɓe shi. To in dai manzon Allah sallallahu alaihi zai faɗi haka, to wane ne zai ga yana da wata isa da zai saɓi Allah don wannan isa ɗin? Babu shi. Don haka ƙarya ce, ɓata ce, halaka ce mutum ya ce wai zai kai wani matsayi da zai bar bautar Allah. Wallahi ƙarya ce.
Kuma wallahi babu wani shugaba na addini, babu wani shehi na wata ɗariƙa da zai ba da dama ga muridan shi cewa in sun kai wani matsayi ba sai sun yi sallah ba, ko alama. Wallahi babu shi. Bambancin musulmi da kafiri sallah. Wanda bai sallah ba sunan shi ɗan ɗariƙa ba, sunan shi kafiri. Bai ma cikin musuluncin balantana ɗariƙa. Bai ma cikin musuluncin balantana ne, balantana ɗariƙa. Babu wata isa da za ta sa mutum ya cimma wata matsaya ce wai shi ɗan haƙiƙa ne, ya san wata haƙiƙa ta ya bar sallah. Domin shugaban musulman duniya da lahira Annabi Muhammadu bai bar sallah ba. Shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya da lahira Shehu Tijjani bai bar sallah ba. Shugaban faida Shehu Tijjani Maulana Shehu Ibrahim bai bar sallah ba. To shekhanan mu ba su bari ba. To wane ne zai zo da ranar tsaka ya ce wai ya kai wani matsayin da zai bar sallah? Wallahi azimi waɗannan ba ma musulmi ba ne, balanta za su zama 'yan ɗariƙa. Muna kira gare su su ji tsoron Allah, su dawo ma musulunci tukun. In sun zama musulmi na ƙwarai, sannan su yi tunanin shiga ɗariƙa. Amma yanzu ba ma musulmi ba ne balle su zama 'yan ɗariƙa. Wannan shine gaskiyar magana. Ɗariƙa ta yi gabar, sun yi arewa, ba ma yamma ba, sun yi arewa, ko ma fuskantar juna ba su yi. Kuma wallahi mu ne gaba gaba cikin yaƙatar su, mu ne gaba gaba cikin ƙiyayya da su, mu ne gaba gaba cikin tsarguwar su, mu ne gaba gaba cikin hantarar su. Ba mu ba su, su ma su ji ba su ba mu. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda bai sallah babu ruwanmu da shi, ba ruwan ɗariƙa da shi, ba ruwan Shehu Tijani da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi, ba ruwan Annabi Muhammadu da shi, kwata kwata ba ma musulmi ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alƙawalin da ya bambanta mu mu musulmi da waɗanda ba mu ba kafurai, sallah ce. To babu wani matsayi da mutum zai, mutum yana barin sallah, shi ɗan haƙiƙa ne, amma ɗan haƙiƙa wuta. Yawa, ɗan haƙiƙa ɗan wuta ne in ya mutu yana bai sallah. Allah ta'ala ya kiyashe mu. To shine ma'ana. Qul, ka ce musu ya Rasulullah sallallahu ne ai walan ajida min dunihi multahada. Sannan walan ajida, har abada ba zan samu multahada, wata maɓoya ba ko wata majingina ba, min dunihi, kuma bayan Allah. La malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Ba matsera, ba majingina wanda za a tsere a bar Allah ko a guje ma Allah ko a fake Allah ya zambe da mutum ba, sai an koma ma Allah. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kana ga madakata. Illa balagan min Allah, ni abin da an matsayina kawai isar da aika daga Allah. Ai amliku, la amliku lakum, ba abin da nake mallaka gare ku illa balagu, sai in isar muku da aikan Allah. Wa inna ma alaikal balagh, haka Allah ya ce. Abinda muka dora maka kawai isarwa, ba mu dora maka sai ka shiratar da su ba. Wa risalati, in isar muku da aika min Allah, daga Allah, wa risalatihi, da sauran saƙunƙuna na shari'a da Allah ya ce isar muku, to ni kadai shine aiki na, in ji manzon Allah. Allah ya ce ka ce musu haka nan. An fahimci ma'ana. Wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, ya saba ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, fi tauhidi, a cikin kadaita Allah da yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam yu'min, ya zanto bai yi imani ba, fa inna lahu nara jahannama, fa inna nara jahannama, lalle wutar jahannama, lahu, ta tabbata ga duk wanda ya kafirce ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yi imani ba, da shi da ire-iren shi, khalidina, za su zanto masu dawwama, fiha, a cikin wuta. Kuma in suka shiga wutan nan, abadan, har abada ba za su fita a wuta ba. Ba wai zama wacin gadi ba ne ba, har abada. In dan wuta ya shiga wuta, har abada ba zai fita ba. In dan wuta kafiri ya shiga wuta, har abada ba zai fita ba. Allah ta'ala ya kare mu. Kamar yadda shi ma dan aljanna in ya shiga aljanna har abada ba zai fita ba. Allah ta'ala ya sanya da mu alfin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am, shine fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Kafurai ɗin nan waɗanda suka kafurce ma Allah, ba su imani da Allah ba, ba su imani da manzon shi ba sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allah madaukakin sarki ya ce wuta ta jahannama ta tabbata gare su, kuma za su dawwama a cikin ta har abada. Domin su ma hatta idza ra'au, har sai sun ga ma yu'aduna, abin da ake musu alƙawali da shi. Wannan ma'anar hatta idza ra'au ma yu'aduna, ma'anar shi la yazaluna ala kufrihim, ba za su gushe ba a bisa kafurcin su, ila an yarau, har sai sun kai ga ganin ma yu'aduna, abin da ake musu alƙawali da shi, min al'azabi, na azaba. Fa sayalamuna, Allah madaukakin sarki ya ce da sannu za su sani, inda hululihi bihim, lokacin saukar azaban nan gare su tun nan duniya, yawma badarin, a ranar Badar, ranar da za a kashe manya-manyan su har guda 70, a kama manya-manyan su guda 70 a matsayin hursunonin yaƙi. Aw yawmal qiyamati, ko a ranar babban sakamako, shine ranar alƙiyama. To a wannan lokaci za su san man adhafu nasiran, wane ne mahi rauni ga mataimaki, wane ne baya da mataimaki, kai ya Rasulallahi da masu imani tare da kai, ko su da suka kafirce ma Allah. Za su ga za su san man adhafu nasiran, wane ne yake da mahi raunin mataimaki, wa aqallu adada, wane ne yake da ƙarancin adadin mataimaka, kai ko su? A su dai ne za su gani. Domin taimakon Allah yana tare da manzannin Allah. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Zaka su ne aqallu adadan, kuma su ne adhafu nasira. Kafurai su ne mahi raunin masu taimako, kuma su ne mafi ƙarancin adadi na mataimaka. An fahimci ma'ana? Za su san haka nan, za su san cewa ahum su ne an mahi raunin mataimaka, mafi ƙarancin adadi, am almu'minuna, ko mu'minai. An fahimci ma'ana? Yawa, to za su san wannan alal qawlil awwali, amma a bisa zancen farko, au ana, ko za su sani ni Annabi Muhammad sallama ni ne adhafu nasiran wa aqallu adadan, am hum, ko su kafirai din. A'a, su dai din ne, su ne adhafu nasiran, kuma su ne aqallu adada kenan. An fahimci ma'ana? Qul, ka ce masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, in wannan in tana wakiltar mace annafiya. Qul, ka ce masu in adari, ma'ana ma adari, ni ban sani ba, aqaribun ma tu'aduna, shin abin nan da aka yi muku alkawali da shi kusa yake, min al'azabi, na azaba, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko a'a, Ubangiji na ya sanya mashi dogon zango ne? Shin lokacin gajeren zango gare shi ko dogon zango? Manzo Allah ya ce ka ce musu ni ban sani ba. Kuma kun ga ai azabtarwa, mutum ya rasa gane yaushe ne za a danke shi. Kamar mutum ne a isko shi a ce mai lalle ana sa ran ko yaushe za a kawo mashi hari. Daga sanda aka gaya mashi har zuwa sanda za a kawo mai harin na, hankali ba zai ƙara kwantawa. Ina ba an fahimta. Amma da za a ce mai gobe gobe, to tsallakewa zai yi, sai bayan wata ɗaya ya dawo. Kaga ya wuce ma lokacin me kawo harin, ya wuce lokaci kenan. Ko kuma aka ce mai nan da wata ɗaya zai ɗan ji sauƙi gare ne ya ta shiri. Ina fata an fahimta. In mai addu'a ne ya ta addu'a, in mai shirye-shirye ne tanadi ya ta yi. Amma in aka ce ba a san lokaci ba, ko yaushe daga yanzu zuwa ko yaushe, bai tashi hankali ba. To shine Allah ya ce ka ce masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma adari, ni ban sani ba, aqribun ma tu'aduna bihi, abin nan da aka yi muku alƙawali da shi na saukar azaba kusa yake, an ba'idun, ko a'a nesa yake, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko Ubangiji na ya sanya mashi wani dogon zango ne. Ina fatan an ce ban sani ba. Alimul ghaibi, Allah madaukakin sarki shine masanin gaibi, shine masanin gaibi na gaba ɗai. Gaba anil ma gaba anil ibadi, shine abin duk da ya ɓoyu gabarin bayi, Allah ne kaɗai ya san shi, wahdahu la sharika la. Fala yuzhiru, Allah madaukakin sarki bai bayyanar da gaibin, fala yuzhiru ala gaibihi, fala yuzhiru ahadan, bai bayyana ma wani ɗaya ala gaibihi, a bisa gaibin nan nashi. Sai Allah ya ce illa manirtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarje mawa daga manzo. Allah ya sa ana fahimtar ma'anar. Allah shine masanin gaibi, zai bayyana ma kowane ɗaya daga bayin shi sanin gaibi. Sai Allah ya ce sai wanda ya yarje mawa daga manzo. Da Allah, wannan istisna'i na menene da aka ce Allah ya ce bai bayyana ma kowa da sanin gaibi sai wanda ya yarje mawa daga manzo? To wanda ya yarje mawa daga cikin manzo sai ya mishi mi? Kaga sai ya sanar da shi kenan. Yawwa, to a ce kaga wannan aya ba kore sanin gaibi take yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da ma sauran annabawa, da ma sauran salihan bayan Allah, sai ma ƙara tabbatar musu da sanin gaibin take yi. Ina fatan an fahimta. Bari in maimaita ayar. Allah subhanahu wataala yana cewa alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, ma gaba anil ibadi, shine duk abin da ya koyi gabarin bayi. Fala yuzhiru ala ahadan ala gaibihi, Allah bai bayyanar ma kowane ɗai gaibin shi. To da an shiru a nan sai a ce ba wanda zai sani, amma sai Allah ya ce illa, sai dai manirtada min rasulin, wanda Allah ya yarda ma daga cikin manzannin shi, wanda Allah ya zaɓa daga wani manzo, fa innahu, shi wannan, yasluku, sai Allah ya sanya mashi min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, sai Allah ya sanya mashi wato wata hanya ta sanin gaibin, ko ta hanyar mala'ika, ta hanyar wahayi, ko ma ta mubasharatan da shi da Allah ɗin kai tsaye. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan aya ita ba ko da sanin gaibi ta yi ba, tabbatar ma da shi ta yi. A cikin Suratu Ali Imrana akwai wata aya makamanciyar wannan. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Wa ma kana Allah, Ubangiji bai kusa ba, liyutli'akum ala al-ghaibi, Allah ba zai tsinkayar da ku gaibi ba ya ku bayan Allah. Allah bai sanar da ku gaibi, bai nuna muku. Sai ya ce ne walakin Allah, sai dai Allah madaukin sarki, yajtabi man yasha'u min rusulihi, Allah yana zaɓar wanda ya so daga manzannin shi. To in ya zaɓi wanda ya so daga manzannin shi, sai ya mashi mi? Sai ya sanar da shi kenan. Sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce fa yudli'ahu ala gaibihi, kamar da Imam al-Baghawi ya kawo tafsirin shi, cewa in Allah ya zaɓi wanda yake so daga manzannin shi kenan, sai ya sanar da shi. Yana kuma sanar da shi da yayi ne ya sanin kenan. Don haka abin da aka kore watan asalin gaibi ba wanda ya san shi sai Allah, amma Allah na warar, na zaɓar wasu daga cikin bayin shi ya sanar da su gaibi ɗin, kuma in ya sanar da su sun san shi, kuma yana nan gaibi. Wai sai su ce a to ai in Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ya tashi daga gaibi kenan, ya zan ba gaibi ba. To in ya tashi daga ba gaibi ba, kowa ya sani mana. Amma har yanzu sai kaga ba wanda ya sani sai in manzo Allah ya faɗi, kuma amma ya zama ya tashi daga gaibi. Ina fatan an fahimta. To sai ga ma Allah subhanahu wataala yana ta ba da ka inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana ba da kariya ga masu imani, balantana shugaban masu imani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani abu da zai baka mamaki, waɗannan da ke gaba gaba cikin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba, kuma abin da a gaibi abin da bai riga ya ne ba ya bayyana ba shine gaibi, ko abin da za a yi gobe, ko wanda za a yi jibi, ko wanda za a yi wata mai hita, lalle mun yadda. Amma abin takaici ko abin mamaki a lokaci ɗaya, takaici da mamaki, waɗannan ne za ka ga gaba-gaba suna hawa mimbarora suna cewa za a yi dare biyu sati mai zuwa. Saboda Allah, ko ba a yi ba? An yi shirya musamman wa'azi akan cewa wai za a yi dare biyu a watannin ko shekarun baya. Aka ce za a faro daren ne ya biyo ta Birnin Kebbi, ya biyo ta Sokoto, ya zo nan Zamfara, zai yi kamar daƙiƙoƙi ko mintuna kaza. Har aka rinka sai da gilas gilas, ko ba a yi ba? Ana sai da gilasai baƙaƙe waɗanda za su tare wata idanu su cutu. Kuma wai kowa ya yarda. A lokacin da wani bai yarda manzon Allah Allah ya sanar da shi gaibi ba, Amma a lokacin da ya yadda wani yake ce mace za a yi dare biyu saura wata ɗaya ko sati 2 nan gaba, ko me suna wannan abu shi? Saura sati 2 ko fiye abun zai faru, kuma aka zo aka dinga yaɗawa har 'yan kasuwa suka samu nasu rabo, suna sassai da wannan gilas gilas ɗin. Ko ba a yi ba? Yanzu nan za ka je wurin likita, sai ya yi scanning ma iyalinka, sai ya rubuta takarda rubuce ta EDD, za ta haihu ranar wata 1 ga watan 10. Kuma ƙila tun cikin na wata 2 za a yi wannan, amma zai ba da labarin abin da zai faru wata 6 nan gaba ko wata 7, za ta haihu ɗa namiji ko za ta haihu ɗaya biyu. Kuma wallahi cikin kashi 10 na wanda ya ka faɗi, da wahala ka samu uku sun kuskure. Duk ididin nan da ya ka faɗi, ni ta faru da ni, kuma wallahi za ka isko wannan lokacin ne ake haihuwa ɗin. A shi batu a ce Allahu akbar, Allah ya hore musu. Dr. Joseph, ko ba gane ba? Joseph wani Joseph ne wanda bai ma yarda da samuwar Allah ba kila, amma ka girgiza kai ka ce ta ka da ji baturi, ka ji likita, Allah ya hore mashi. Amma a ce maka manzon Allah, Allah ya san da shi gaibi, ka ce ina bai ba. Saboda Allah, an yi adalci a cikin wannan magana. To da Allah a sake bita karatun, a sake bita karatun. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Ba buƙatar mu maimaita, mun sha nanatawa na ba da labarbarun gaibi da manzon Allah ya yi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amma wanda abba kan daniyar shi hadisi ne na Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, ingantacce ne, kuma hadisin sai na Hudhaifa ibn al-Yamani ne. Sannan Ibn Kathirin ya rawaito wannan hadisi a cikin Mu'jizatun Nabi, aka sake mai tankaɗe da rairaya, aka yi Sahihu Mu'jizatun Nabi. To da Mu'jizatun Nabi wanda ba sahihu din ba da Sahihu Mu'jizatun Nabi din, duk akwai wannan magana a ciki. Hadisin Hudhaifa ibn al-Yamani hadisin Muslim ne. Sai na Huzaifa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wata rana ya tsaya a cikin mu yana mana huɗuba. Manzon Allah ya share yini gaba ɗaya kaco kam, manzon Allah ya share yini yana mana bayani. Sai na Huzaifa ya ce babu wani abun da ya taɓa faruwa min awwali duniya ila qiyamis sa'ati, tun daga farkon duniya har tashin alkiyama, sai da manzon Allah ya gaya mana shi a wannan matsayar, a wannan mimbari, a wannan matsayar da manzon Allah ya tsaya. Ba wani abun da ya taɓa faruwa tun farkon duniya sai da manzon Allah ya ba da labarin shi ila qiyamis sa'ati, har ya zuwa tashin alkiyama, har ya zuwa tashin alkiyama. Sai na Hudhaifa ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine jahilin da bai sani ba, amma hakan ta faru, in ji Hudhaifa. Ya ce wallahi wani labarin da manzo Allah ya ba mu, sai a yi shekaru sai abun ya faru. In muka ga abun sai mu tuna manzo Allah ya ba mu labarin abun zai faru. Yace kai, sai da manzo Allah hatta tsuntsu wanda zai zo a saman kawunan mu ya haɗa fikafikan shi ya buga, sai da manzo Allah ya ba mu labarin shi, kuma abun ya faru. Muna zanne a lokacin da manzo Allah ya ce tsuntsun zai zo, wallahi kawai sai mu ji ana bubbuga fiffike a saman kawunan mu. Ko da za mu ɗaga kai mu ga wannan tsuntsun ne da manzo Allah ya ba mu labari, ba manzo Allah ya koma ga Allah da kalar shi. In manzo Allah ya ce masu farin tsuntsu ne, za su gan shi fari ne. In ya ce daidai wuri kaza zai tsaya a sama, za su ga daidai wuri kaza na a sama ya tsaya, ya buga fikafikan nan yadda manzo Allah ya ce, da lokacin da manzo Allah ya ce zai ɗauka yana buga fikafikan da tafiyar shi, duk manzo Allah sai ya gaya musu. Ya ce kai, wani abu ma in mun gan shi sai ya zama muna kamar kai ne wanda ka san mutum kuka saba da shi tun tashin kuna tare da mutum har kuka shekara 40 da shi, tun kuna ƙanana, tun shekara 1 har ka shekara 40, sai ya yi tafiya kwana ɗaya ko biyu ya dawo. Don Allah in ya dawo, in ka gaishe sai ka koma kana cewa wane ne wannan? Da ka gaishe ne za ka yi gane shi za ka yi. Ce to haka abin da manzo Allah ya ba mu labarin zai faru, in muka gan shi sai muga kamar dama wani mutum ne da muka taɓa sani ya yi tafiya ya dawo, da mun gan shi za mu gane shi. Yana nan a Muslim, hadisin Muslim ne, hadisin Hudhaifa ibn al-Yamani, Allah ya kara mishi yarda. Zaka wannan aya ba tana kore sanin gaibin manzo Allah ba ne, tabbatar ma da shi take yi. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ahadan, bai bayyana ma wani ɗai ala gaibi, a gaibin shi, minan nasi, a cikin mutane, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda mawa daga manzo. Fa innahu, shi wanda Allah ya yarda mawa din, ma ittila'ihi ala ma sha'a minhu, tare da tsinkayewar da Allah zai mashi A bisa abin da Allah ya so ya sanar da shi. Inda maganar take shine, babu wani musulmin da zai ce a'a, ko Allah ya sanar da annabi ko bai sanar da shi ba ya sani. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi yana sani ne bayan sanarwa Allah gare shi subhanahu wataala. Dan mu ba mu da itiqadin cewa manzon Allah Allah ne, ba mu da itiqadin cewa manzon Allah dan Allah ne. Abinda a aqida ma itiqadin muke ma Allah addini da shi, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai bawa ne na Allah. Allah baya da abokin tarayya subhanahu wata'ala. Ba mun ce manzon Allah abokin tarayyar Allah ba ne, ba mun ce dan Allah ba ne ba, mun ce ne bawan Allah ne, fiyayyen bayan Allah. Idza qulta abdallahi ko Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra, litansib lahu ma shi'ta la taktashil idra. Wala mu Ibrahim ke cewa in dai kace manzon Allah bawan Allah, baka ce mashi Allah ko dan Allah ba, to duk abin da zaka jingina wa manzon Allah na girma ka jingina mai, kar ka ji tsoron mai ce ma kafuri, sai dai in kafurin shi ba kafirin Allah ba. Yawwa, sai dai in kafurin shi. Kuma dama ai akwai inda Allah ya umarci musulmi ya kafirci ai, ko babu shi? Wa man yu'min billahi wa man yakfur bit taguti, haka Allah ya ce, duk wanda ya kafirce ma tagutu, ashe ana son musulmi ya kafirce ma wani. Wa man yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Allah ya ce duk wanda ya iman da Allah ya kafirce ma dagutu, duk wanda ba Allah ba, haƙiƙa ya yi riko da igiya mai aminci wanda ba ta yankewa. Ba sai kaga sai dai kafirin mutum din, ba dai kafirin Allah ba subhanahu wata'ala. To shine ma'ana fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah zai shigar da shi hanya wanda zai tsinka da shi gaibin nan. Ina fatar an fahimta. La ya'lama, Allah madaukakin sarki yana ba su, yana sanar da su ne, la ya'lama Allahu ilma zuhurin, domin Allah madaukakin sarki ya sanar, ma'ana ya bayyana ilimi na bayyanarwa. An wannan an mukhaffafatun, wato an sassaƙar da ita ne, amma asalin ta min thaqilati ne. Li alama annahu, sai aka ce an annahu, cewa yadda lamari yake, qad ablagu ar-rusulu risalati rabbihim, manzanni sun isar da watan saƙoƙunan ubangijinsu. Ina fatar an fahimta. Wa haɗa bima ladaihim, sannan Allah madaukakin sarki ya kewaye da abin da ke wajen su. Wa asa kullu shay'in adada, wa asa adada kulli shay'in. Allah ya kiyaye adadin komi da komi, babu wani abu wanda adadin shi ya kubuce masanin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Mun ƙare suratul jinni, za mu shiga a sura ta bayan suratul jinni wadda take da suratul muzammili, sura wadda take ɗauke da kalmar ko sunan al-muzammil. Al-muzammil, sura mai ɗauke da me? Kalmar al-muzammil ko sunan al-muzammil. Wannan al-muzammil suna ne daga cikin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana da ma'anoni da yawa kamar da za mu ji nan gaba kaɗan. Ita wannan sura makkiyatun, wannan sura Makkiya ce, ma'ana a halin zaman Makka ta sauka dukanta, au illa qawluhu, ko kuma ba dukanta ba, mai yawan ta Makkiya ce, in banda cewar Allah madaukakin sarki, inna rabbaka ya'lamu, Annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak ila akhir, ya zuwa ƙarshen aya. Shi kan wannan aya fa madaniyun, shi wannan aya madaniya ce, amma daga ba ita ba duk sauran ayoyin suratul muzammil da baki ɗayanta makkiya ce. 19 aw 20 ayatan, 19 aw 20 ayatan. Ita wannan sura ta muzammil ayoyinta 19 ne ko ayoyi 20 bisa ga saɓanin malaman ƙira'a. Wannan sura tana farawa da bismillahir rahmanir rahim kamar sauran 'yan wanta surora, mun sha bayani akan wannan. Tana farawa da ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil. Wannan sura ta buɗa da ban girma da jinjina ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Al'adar Larabawa sukan yi nida'i da ya ayyu, ya ayyu ko ya ayyuha don girmamawa. Shi Alkur'ani balarabe ne, dama yana al'ada ta Larabawa. Don haka sai na Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kusan duka adawatun nida'i ya kira manzo Allah da su. Ana nida'i da ya kawai, a ce ya Zaidun ko ya Amrun ko ya Bakrun misali. Sannan ana nida'i da ayyu, ayyatuhan nafsu, ayyatuhan rajul ko ayyuhan rajul. An fahimci ma'ana ayyuhan rajul. To sai aka haɗa, kaga ga ya, ga ayyu, ga ha, duk an haɗa adawatun nida'i saboda girmama ga manzo Allah aka kira shi da su. Ya kai wannan almuzammil, ya kai wannan mai lulluɓa. Fasarar farko kenan. Almuzammil ai almutalaffif bi thiyabihi, ya kai wannan wanda ya lulluɓe da bargon shi. An fahimci ma'ana? Yawwa. Wa asluhu almutazammilu, almutazammilu. To sai aka ɗauke taɗin, wa udgimati ta'u fi zayi, sai aka shigar da taɗin cikin zaira. Maimakon muta zammilu sai aka ce muzza. Kaga ita tacce aka shiga cikin zaira, sai ta yi tad'ifi, sai zaira ta yi shadda. Ina fatan an fahimta ma'anar shi. Almutalaffifu bi thiyabihi, ya kai wannan mai lullubewa a cikin tufafin shi, hina maji'il wahyi lahu, lokacin da wahayi ya zo mashi. An sha jin wannan dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓa a cikin bargo yana a garu Hira'in ne wajen bauta. Dama kafin manzon Allah sallallahu yana da shekara 39 da wata 6, ya rage saura wata 6 manzancin shi da annabta shi su bayyana, sai ya fara ar-ru'ya as-salihah kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. Sai manzon Allah ya fara mafalki kyakkyawa. A bacci manzon Allah zai ga abu, kuma in ya farka sai ya ga abun kamar dama jiya ne ya gan shi, ya ƙara ganin shi a yau, kamar hudowa alfijir, haka zai ga abun tas yadda ya gan shi a cikin bacci. To daga nan sai kuma manzon Allah ya fara mafalkin mala'ika Jibrilu. Akwai hikima ta Allah a cikin fara nuna manzon Allah Jibrilu a cikin bacci. Ko kai wani abun da zai firgita ka a karon farko ka fara ganin shi fili, to firgita sai ta fi nauyi. Amma in kana mafarkin shi kana jin tsoro, kana farkawa, tun kana mafarkin shi kana rugawa da gudu, har ka fara mafarkin shi da ka gan shi ka juya kana tahiya baka gudu, har ka fara mafarkin kana ja da baya, har ka fara mafarkin kayi tsaye ma kana kallo ne ka ga me ya kanu. Kaga tsoron na yana kaɗan kaɗan yana me, yana fita, yana raguwa ko. To irin ta ce Allah ya dinga yin manzon Allah, sai aka ninka gwada mishi mala'ika Jibrilu a cikin bacci. Sai ya mafarkin Jibrilu ya biyo shi, in ya farka sai ya gaya ma Sayyidatuna Khadija, ummuna ummul mu'minin, Sayyidatuna Khadija. Har daga ƙarshe ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai shi wurin Warqa ibn Nawfal, wannan kawun nata wanda yake kuma masane at-Taura ne. Da ta je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen shi, yake ce ma kuma kamar tsohon boka ne haka. Sai da ta kai shi kamar ai mata, manzon Allah ya faɗi mafarkin shi a mishi fasara. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma shi Warqatu ibn Nawfal ga mafarkin da yake yi, sai shi Warqatu yake ce ma Sayyidatuna Khadija ta gaya manzon Allah innahu annamus, ya ce ai mala'ika ne wannan da ya mafarki mai fiffiken, mai sifa kaza, mai sifa kaza, mala'ika ne. Babu wani manzon Allah da Allah ya aiko face sai wannan ya sauka gare shi. Yace don haka ishara ce ake yi ta cewa Allah zai ba manzon Allah manzanci. Shi Warqatu ya faɗi wannan, har ma yake cewa Da Allah madaukin sarki zai tsawaita rayuwata, lokaci yake ce ma manzo Allah, da Allah madaukin sarki zai tsawaita rayuwata lokacin da ƴan uwanka da al'ummar garinku za su kore ka a cikin garinku, da na taimake ka taimako mai ƙarfin gaske. Yace da na taimake ka taimako mai ƙarfin gaske. Manzo Allah ya ce a'a, awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum. Sai manzo Allah ya ji wani abu, yanzu ɗan uwana ne za su kore ni a garinmu? Saboda shi kuma Allah ya faɗi wannan ne saboda irin ƙaunar shi da zumuntar shi a zuciya. Shi sai ya ɗauki kowa ma haka ne. Ka san yadda kake haka zaka ɗauki, in kana na kirki kowa zaka ɗauki cewa ne na kirki ne. In mutum na mutumin banza haka zai ɗauki kowa ma yadda yake haka yake. To shine sai manzo Allah ya yi mamaki, sai ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu za su fidda ni a garin mu su kore ni? Warqatu ya ce ƙwarai ko da gaske, wallahi da ina nan a lokacin da za su kore ka, da na taimake ka, watan taimako wanda yake mai ƙarfin gaske. To na aka yi wannan, to ana nan ana nan, manzo Allah sai ya zaɓi watan warewa a daji yana ibada a kogon Hira. To annabta lokacin ta ya fara matsowa kenan, duk a cikin wata shidan nan na ƙarshe, shekara 39 da wata 6. To daga nan waɗannan ababen suka dinga bayyana a cikin wata 6 ɗin nan, kamar su ne ake ce ma irhasat, kamar bugun lamba na me, na annabtar. To sai zan wannan abun suna faruwa, Allah ya ware alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. Allah ya ci gaba da wannan khalwa a garu Hira'in har sai da tuna Khadija tana ɗaukar abinci tana kai mai, in ta kirda da abincin ya ƙare ta sake ɗiba wani ta kai mashi. To manzo Allah nan cikin gogo ne ya ga mala'ika Jibril ya bayyana mashi hili, ya bayyana mashi hili, ya ce mashi iqra ɗin nan, duk an san wannan kissa ɗin. A ƙarshe manzo Allah ya dawo cikin firgici wajen sayyidatuna Khadija, jikin shi na rawa, yana cewa zammiluni zammiluni, daffiruni daffiruni, yana kulullube ni kulullube ni. Sayyidatuna Khadija tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, tace na rantse da girman Allah, Allah ba zai kunyata ka har abada. Wa innaka latasilur rahima, kowa ya san garin gaba wanda ya kai ka sadar da zumunta, kowa ya san garin gaba wanda ya kai ka ɗaukan nauyin bayan Allah, kowa ya san garin gaba wanda ya kai ka sama ma bayan Allah abin da suka rasa na alkhairi, haka Allah ba zai kunyata ka ba. Tace to bari ta yi jarrabawa, in dai aljanu ne za ta gane, in kuma mala'ikan nan ne da manzo Allah ke bata labari na mafalki wanda Warqatu kawunta ya mata bayanin shi, in ta cire ɗan kwalin kanta ta yaye hijabinta, to mala'ika ba zai ga jikin matar manzon Allah ba, za ka tafiya zai yi. Za ka tana kware hijabinta sai manzon Allah ya tashi daidai, ya dawo daidai. Sai Jibrilu ya yi me? Ka gani shine faktafa inda kashfi har ra'asa Jibrilu fama ada aw idal gita'u, inda Sheikhul Busiri tana kware hijabi ta sai na Jibrilu sai ya baro ne, fama ada bai sake dawowa ba, au idal gita'u hatta uidal gita'u, wannan au bi ma'ana hatta ce, har sai da ta mai da lullubinta sannan ya sake dawowa, sai ta gane Jibrilu ne. To wannan lulluɓe da ya a cikin bargo shine Allah yake mishi wannan kira, yana ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan mai lullubewa a cikin bargo, shine almutalaffi bi thiyabihi, umil laila, tashi cikin dare. Na lokaci ya to alhamdulillah, ina ga dai ba za mu shiga cikin bare sai gobe kenan. Ana mina lokaci ya yi da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyara kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Shikenan. To alhamdulillah, Allah ya ba mu alkhairi duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, da birni da na ƙauye, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya za ta amfane mu duniya da lahira. Akwai daga cikin iyayen mu mata, Hajiya A'i da ta aiko da naira 200 da neman addu'a. Muna roƙon Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya yi albarka ga zuri'a, Allah ya ji kan mai gida da sauran dukkan magabatan mu a kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da fiyayyen bayinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah muna tawassuli da iyalan gidan shi. Allah muna tawassuli da sahabban shi. Allah muna tawassuli sayyidatuna Fatima az-Zahra. Allah muna tawassuli sayyidina Al-Hasan da sayyidina Al-Husayn. Allah muna tawassuli da littafin ka mai tsarki Al-Qur'ani. Allah muna tawassuli da watan Ramadanu. Allah muna tawassuli da ibadar da ake ta azumi a cikin Ramadanu.
Allah ka kawo mana ɗauki a jihar Zamfara. Allah ka kawo mana ɗauki a arewacin Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki a Najeriya baki da duniyar musulunci. Ya Allah, wannan hali na matsalolin tsaro da muke fama da shi a jihar Zamfara, Allah ka tausaya mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka dawo mana da aminci a jihar Zamfara. Allah ka dawo mana da zaman lafiya a jihar Zamfara da sauran jihohin arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya, ka dawo mana da amincinmu na jihar Zamfara da na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidaddajinmu, ka zaunar da mu lafiya unguwanninmu, ka zaunar da mu lafiya garuruwanmu, ka zaunar da mu lafiya jiharmu da ƙasarmu da duniyar musulunci baki ɗaya. Don alƙadarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah, ƴan uwanmu da ke hannu waɗancan mutane, Allah ka musu mafita. Ya Allah, ƴan uwanmu musulmi, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke hannu waɗancan mutane waɗanda aka yi garkuwa da su da nufin fansa, Allah ka sa ikon ka fanso su. Ya Allah, ka fanso su da ƙarfin mulkinka. Allah ka fanso su da ƙarfin ikonka. Allah ka fanso su da ƙarfinka. Don alƙadarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rasa rayukansu, Allah ka karɓi shahadar su. Waɗanda suka rasa dukiyansu, ka maida musu da fiye abin da suka rasa. Masu wannan mugun aiki, in suna da ban shirya, Allah ka shirya su. In ba su da ban shirya, Allah ka muna maganin su cikin gaggawa. Don alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Mu kuma Allah ka ci gaba da ba mu kariya a gida da waje, da mu da iyalanmu da zuri'ar mu, alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayensu, da malamanmu da malamansu, da shekananmu da shekanansu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka rage mu da suka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu tashi da shi alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.